بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه, وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا, ويا مفهم سليمان فهمنا, ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل, والله المستعان على ما تصفون. Baya haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau muna 4 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya daidai 14 ga watan uku, shekara ta 2023. Darasinmu na tafsiri, muna cikin wato Suratun Nisa, inda za mu muka tashi wannan aya ta wa man yushaqiqir rasula, wato aya ta 115 kenan.
نعم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Wa man yushaqiqir rasula, wanda duk ya saba umarnin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi ake nufi ga alif da lanjaye nan a cikin abin da ya zo da shi daga gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan gaskiya ta bayyana gare shi da mu'ujizozi, wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, ya haɗe wa wani tafarki wanda ba tafarkin da muminai suka bi ba, ya bi tafarki wani tafarkin da muminai suka bi, ya bi wani gwadabe wanda ba gwadabansu ba, to nuwallihi ma tawalla, za mu bashi tare da zaɓinsa wanda yake maɓarnaci, wa nuslihi jahannama, mu shigar da shi wutar jahannama dan uquba gare shi, wa sa'at masira, wato wutar jahannama ta munana marja'an makoma lahum gare su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye mu.
آمين.
Na'am.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Na'am.
ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
To, Allah ta'ala ya ce, Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih. Haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala baya gafarta zunubin shirka. Duk zunubi Allah yana ya gafartawa, amma baya gafarta zunubin shirka. Amma Ubangiji tabaraka wa ta'ala wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gafarta duk zunubin da ba shirka ba, amma ga wanda ya so a cikin bayansa. Wa man yushrik billahi, wanda duk ya haɗa Allah da tabaraka wa ta'ala da wani cikin bauta, faqad dalla dalalan ba'ida, wannan ya nisata, ya ɓata ɓata manisanci, ya nisata ga barin tafarkin gaskiya, tafarkin arziki, nisata wadda take mabayyaniya. Malamai suka ce waɗannan ayoyi guda biyu, kamar da Al-Qurtubi ya faɗa, sun sauka sababin shi wannan, wato wannan dai Ibnu Ubayriqa ɗin nan, Abadu Umata, wanda ya yi sata, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunci a gare shi da a yanke masa hannu, sai ya gudu zuwa Makka ya yi ridda. Sai na Sa'id ibn Jubairin, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce lokacin da ya koma Makka shi wato Abadu Umata, to ya haura gidan wasu mutane, saboda haka mushrikai suka bi shi suka kashe shi. To sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya ta inna Allah la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Yawwa, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Imam Dhahhak ya ce wannan aya ta sauka ne sakamakon wasu jama'a da suka gabato daga Qurayshawa suka zo Madina suka musulunta, daga baya suka koma Makka suna masu ridda. Sai wannan aya ta sauka ta wa man yushaqiqir rasula, Al-Qurtubi ya ce wal ayatu wa in nazalat fi sariqid dir'i aw ghairihi fa hiya ammatun fi kulli man khalafa tariqal muslimina. Wannan aya ko da yake ta sauka ne akan sha'anin wannan Ibnu Ubayriqa wanda ya saci silke da waninsa, to ayar dai ta game cikin dukkan wanda ya saba tafarkin musulmi, wanda ya saba tafarkin musulmi. Kalmar alhuda da Allah ya faɗa, min ba'di ma ta bayyana lahul huda, alhuda ɗin nan ar-rushdu kenan, wato shari'a. Nuwallihi ma tawalla, ma'anarsa shine na turkuhu wa ma ya'budu, za mu bashi da abin da yake bautawa. Mujahidu ya ce nakiluhu ila al-asnami, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce za mu wakilta shi, mu jingina shi zuwa gumakan da ya riƙe su ababen bauta. Ai fa hiya la tanfa'u wa la tadur, ita ko ba za ta amfane shi ba, ba za ta cutar da shi ba. Da haka shine ma'anan nuwallihi ma tawalla, daga nan kuma wa nuslihi jahannama. Abu na biyu game da wannan aya shine wa man yushaqiyar rasula dalilun ala sihhatil qawli bil ijma'i. Wannan aya dalili ne a bisa ingancin magana ta ijma'i, ijma'in malamai akan al'amari. Saba masa to ratsewa hanyar shiriya ne zuwa hanyar bata, ratsewa hanyar aljanna ne zuwa hanyar wuta. Saboda wato ga sha'ayar abin da ta faɗa kenan, wa yattabi gaira sabilil mu'minina. Akwai ijma'i amali, akwai ijma'i sukuti ma. Ijma'i ƙauli, wato ka faɗi wata magana, in ka faɗi maganar duk kowa sai ya hau kanta wannan maganar, kowa duk sai a yi ta faɗanta ana duk kuma ta karɓi ko ina da ina a karɓa. Sahabi ko manya-manyan mujtahidai na wannan al'umma su faɗi wata magana akan wata mas'ala, kowa duk ya karɓa ya dinga faɗarta, to ijma'i ƙauli. Akwai ijma'i amali, ka aikata, in ka aikata kowa sai ya bi ka akan haka, ai shiru. Kamar Sayyidina Umar, Allah ƙara masa yadda, asham ɗin nan da aka zo yin ta, kowa yana yin sallarsa ta asham daban-daban daban. Da ya ga cewa to ai ya kamata asham ɗin nan a samu liman ƙwaya ɗaya kawai ya dinga jan mutane zai fi. Sai aka samu Sayyidina Ubayyu ɗan Ka'ab ya ja mutane, to sai ya sa musu raka'a 20. To tun daga lokacin nan zuwa yau, to aka haɗu kan raka'a 20 ɗin nan asham. Ijma'i fi'ili, babu wanda ya saba. Wanda ya saba to sai dai ko Albani na Albaniya da ya zo kwanan nan 2000 lokacin Kwankwason nan na wancan na farko. To shine Albani, ba wannan na Zaria ba, wancan bature Albanin Albaniya mai sahahul Albani da ake cewa. To shine wanda ya zo ya ce ai in an yi ta sama da raka'a ko takwas ne, ya faɗi wani adadi dai, wai kamar a sallar farilla ne ka ƙara, wai ka ƙara raka'a. Kaga wannan tun daga kan Sayyidina Umar har zuwa yau ka kafurta kowa. Ayo, me hukuncin wanda ya ƙari a farilla ya zo ya ce azahar biyar ce ko? Ya ce azahar biyar ce, a ya kafurta ko? Dan abu ne ya ƙaryata ko ya rusa abin da yake ma'alumin min addini bit darurati. Abu ne da kowa ya san haka, raka'a huɗu ce azahar, ba mai musu. To da haka wannan ijma'i kenan, sallar asham ɗin nan 20 20 ake yin ta. Jiya ne muka yi magana Mamlakatul Arabiyya Saudiya, yadda suke ta canje canje, ake ta updating. To ita ma asham aiki ya biyo ta kanta. Eh, ita ma ta da 10, an rage, an rage 20, ta koma 10 yanzu. Doka ce a harami yanzu kakka yi 20, yanzu raka'a 10 ake. Tun lokacin Sayyidina Umar radiyallahu anhu da ya tsaida liman 20 ake, kuma sahabbai suna nan a lokacin. Sayyidina Ali yana ko Sayyidina Usman yana nan, da yawan mubashiruna bil jannati suna nan a lokacin Sayyidina Umar, da yawan manyan sahabban nan suna nan, ba wanda ya masa musu, ba wanda ya ja ya ce ba daidai ba. Aka tafi kan haka, na gaba sahabbai suka zo, tabi'ai zuwa tabi'u tabi, haka dai abin ya tafi. To sai yanzu da ake ta updating din al'amura na addini, to kuma shine ita ma asham canji ya biyo ta kanta.
An da izu an dawo raka'a 10, kuma an sa wata doka ta karatu shi ma kada ya wuce kaza, da ana ta rarragewa. Saboda alamomin ƙarshen duniya ba. To wannan misalin ijma'i a aikace kenan. Yawwa, a aikace da haka aka karɓa sha ana yi raka'a 20 20. An fahimta? Ita ce wadda take da asali. An fahimta? Raka'a 10 wannan kam sai dai ba sai dai a yi, amma ba hana aka yi ba, tunda harka ce ta nafila, alaikum bima tudiquna ko. To amma asham ta sahabbai da sai ka yi da gaske za ka yi sahur daga idar da ita, sai ka yi da gaske, in baka yi da gaske alfijir ya keto. Haka ake yin ta asham din. Ba to ai lokacin sahabbai ba wata sallah wai asham daban tahajjudi daban. Su ba san wata sallah tahajjudi ba, ba san ta ba. Asham ɗin nan ita ce. Yawwa, ba wata sallah daban asham kuma a zo a yi wata tahajjudi da daddare. A sallah ɗaya ce lokacin manzo Allah sassa, ita kaɗai ce asham, kuma sahabbai ma ita kaɗai suka sani. Ita tahajjudi kwanan nan ita ma aka fara ta a Saudiya suka aka fara ta ita tahajjudin ita ma. An fahimta? Da kake gani mutanen suna riƙe da ita kamkam. An fahimto? Ita ma kwanan nan aka fara ita ma, dan ana zaƙalƙalewa da karatun murya da waye ne shi yasa. Amma mutumin da ya karɓi tahajjudi ai bai ki karɓar maulidi ba. Ko ba haka ba? Yau ne ba tuhumar da ake wa mutane, ake wa musu ta cewa abin da duk ya shafi lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai suna dinga jan baya baya, suna nuna ƙyanƙyami a kai. Amma za a ƙirƙiri wani abu wanda ba wannan ba, kamar musabaka, kaga su ne kan gaba ko a musabaka ta ƙasa da kake gani su ne a kan gaba, saboda ai ana cin mota a nan. Mu kuma maulidi dai kulli, ka gani dai a baka kulli. Yawwa, to mu kuma kulli mu ba shine ma abin da za a caja zuciyarka da soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam ne gaba da komai. To su kuma da abin da ba na faha akwai matsala. To musabaka ana ba da mota, ana ba da kujeran maka, ana ba da daloli, ana ba da gida. To kaga su kuma duk inda zaka su ne kan gaba akan nan. To maulidi ma wallahi azum riga su muka yi ne, riga su muka yi. Amma da mutanen nan sun riga mu maulidi, business ɗin da za a yi da maulidi ba ɗan kaɗan ba ne. Yau wato Allah ya sa mun riga su ne. To ko bayan kuma suka riga suka yi wa kansu fancale, suka zo suka yaƙi abin. Amma makwaɗaitan cikin suna nan suna ciza yatsa, ya aka yi ma muka yaƙi maulidin nan? Saboda harka ce da yanzu nan za a ce da gwamna za a yi maulidi a kawo kuɗi. To ai su da harkar da za a je gurin gwamnati a nema da waye da shi ake yi. To da haka wato duk su tahajjudin nan duk daga baya aka samu su. Su tafsiri duk ba gashi an karɓa ba tafsirin nan. Yanzu in ka je wani maka su sun san ana wani tafsiri a ja da a fassara da azumi, wani ya ja a fassara. Zaka je ka ga masallacin harami ana wannan, ba san wannan ba da azumi, sam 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 ba sani ba. Da a nan ake yi, amma da an karɓa ana yi. Amma kuma maulidi a ce shi kuma ba za a karɓa ba da sauran ayyuka. To ijma'i fi'ili kenan. To akwai ijma'i sukuti, wato lokacin a imma din sai wani ya magana kuma duk a shiru. To alamar sukutu ridan kenan. Yawwa, duk kowa ya shiru, wata matsala ta zo a yi tambaya sai ya faɗi hukunci a kanta, kowanne sai ya shiru kuma ya ji. To shikenan a haɗu a to shine suke ce masa ijma'i sukuti. Wannan ijma'in keta shi yana bayuwa zuwa wato ratsewa tafarkin musulunci, kuma yana kai mutum zuwa wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya isma a al'ummarsa cikin abin da suka haɗu a kai. Lan tatsami'a ummati ala dalal. Al'ummata ba za ta tattara gaba ɗaya akan ɓata ba. Ba yanda za a yi al'umma su zo su haɗu akan wani abu kuma a zo a ce gaba ɗaya dandazon muminai suna nan kuma wannan abin ya zama ɓata. Duk inda kaga sun haɗu to abin nan gaskiya ne, abin nan daidai ne. Wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan baiwar a cikin al'ummarsa. Da haka kakka zo mutane sun haɗu akan abu suna yi, a zo a ratsa musu. To mu Allah ya jarrabe mu wato da wata irin ƙasa wadda ita gwamnati babu ruwanta da harkar addini. In kaga gwamnati ta yo ruwa da addini to taɓa ta za a yi, ita aka taɓa. Ko da fa addinin aka taɓa, ake taɓa ake ba ta taɓa kai ba, sai idan abin zai taɓa maslaharta.
To sannan sai ta waigo ta kara maslahar ta, ba ta kara addini ba. Ko ta ce addini take, ƙarya suke yi. Sai ka gane ƙarya ne, maslahar su ne a ciki. Zai mutum zai ta taɓa addini, yana ta taɓa addini, ba ruwansu da shi. Amma ran da ya taɓa su, sai kuma a fake da addini a ce ai dama yana taɓa addini, yana kaza, sai a fake da wannan ara. Yanzu a Ghana kuma a yi ta gobe abu Saudiya. Saboda haka abin duka ya kwaci. Yanzu bana Saudiya suka ce sun ga wata. Oman suna jikin Saudiya, amma suka ce ba su ga wata ba, ba za su bi ba, ba za su bi na Saudiya ba, nasu za su gani a Oman. Amma mu kuma Saudiya ta gani, tazaran mu da ita wajen kilomita 6,000, mu kuma aka ce mu ma mun gani tunda Saudiya ta gani. An fahimta? Lokacin sai na Abdullahi dan Abbas yana faɗa, yana cewa li ahli kulli baladin ru'yatuhum. Sai haka muka ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Muslim ne, kowane gari su yi aiki da ganin su. Haka ya ce, awala na tafi bi ru'yati Muawiya, ko kuma mu cika azumi 30. Haka sai na Abdullahi dan Abbas ya faɗa, ya gaya wa Kuraibu. Shi kuma ya ɗauko azumi daga Sham ya taho Makka, ya ɗauko shi ta ran Juma'a. Shi ne ke cewa wai ba za mu yadda kawai tunda Muawiya shine sarki na musulunci gaba ɗaya, in ya sanar mu ma nan baka da ya ce a kowa ya yi nasa. An fahimta? To al'amura da an ƙwace wanne zo rana tana tsaleliya a zuwa ta da zalla ƙarfi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idza kana shiddatul harri fa abridu bis salati fa inna shiddatal harri min fahi jahannama. Idan ana tsananin zafi a sanya ya sallah, domin tsananin zafi daga hucin jahannama ne. Haka manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. To ya za ita sallah su an karɓa? An fahimta? A haka ake bujiro mana da abubuwa, ana bujiro mana da abu, amma babu alaƙar haihuwa da talauci, ba alaƙa yawan haihuwa babu. Amma yanzu an alaƙanta su kuma sun alaƙantu kuma an karɓa, amma babu alaƙa saboda kowa da arzikinsa yake zuwa. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Yau sannan kuma wato garu society irin namu, wallahi ba irin wanda za a yi wannan ba ne, wanda ake cikin wahala malam, abubuwan da ake buƙata a kawar da su ga sunan. Yanzu wannan dokar aɗɗale aure za ta yi, aure da yawa za a daina yi, kuma fa mata sun yi yawa. A haka fa da ake auren nan, kuma ga matan nan jingim, babu dokar ba. To ina ga dokar kuma ta zama wajibi. Ku wayar da kan mutane kawai, ko a wayar da kan mutane a dinga yi, ba laifi ba ne. Idan mutum ya karɓa shi kenan, in bai karɓa ba ya ga shi zai iya yayi. An fahimta? Alfiraru min qada'illahi liqa'u, gujewa hukuncin Allah guzurintar da shi. An fahimta? Ba gujewa cuta ake yi ba, to Allah ya nufa kuma sai an yi cuta. In kuma ya nufa da haɗin jinin da za a yi kuma ba za a yi ba.